Shi yasa Najeriya tana da abun ban mamaki ƙwarai. Yanzu ba ku ga wani bawan Allah ba a social media kwanan nan? Shi kuma ta hanyar ya ɗuɗɗura zagi, daga nan ɗaukakar ta zo mai. Da fitowa ya ce a taimake shi don Allah, eh, da ka ga sai a hankali. Amma tun da ɗuɗɗura a shari'a yake yi, shi kuma ta wannan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya zai samu abin da zai samu hannun mutane. Malami nawa ne zai zo ya karantar da mutane, ya mutu ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, bai samu irin wannan kulawa ba, bayan ya ba da lokacin shi ya karantar da mutane addini? Shi yasa na sha faɗa nake cewa da yawa daga cikin mutanenmu, idan an zo ana maganar a ba da gudunmawa ta addini, ba bayarwa suke ba, sai zargi da hujjar cewa ana kashewa. Ina ruwanka? Kai dai ka bayar kawai, ka koma gefe. Wa'annan da Allah ya faɗa ya ce ana cinyewa, bayan cinyewa su hana mutane bin tafarkin Allah. Da Allah kaga sun daina bayarwa? Eh, na faɗa na ce kafin ina ganin mu tafi hutun Ramadana, na ce yanzu akwai fasto ƙwaya ɗaya a majami'a ƙwaya ɗaya, yanzu case ɗinsa na garanta yana EFCC, ya ɗibi kuɗi miliyan 1000 da miliyan 300 a ƙarƙashin coci ƙwaya ɗaya. Na ce duk ƙungiyoyin addinin Musulunci in ka tara su, na rantsi da Allah ba su da wannan kuɗin. Saboda me? Hanyar da suke samun kuɗi ta bambanta da hanyar da Musulunci kuɗi ke shigo mai. Eh, yanzu nan gurin wannan masallacin gaba ɗaya da aka yi proposal za a gina shi, za a yi komai, dala abin da aka sa za a yi shi ya kai biliyan 1 miliyan 1000? Bai kai ba, ba na tsammanin ko rabin biliyan ya kai. Eh, ka gani, miliyan 300 da wani abu ne. Amma ku duba yadda kuka ga ana ta ƙara-ƙara. Eh, kuma wasu wannan ita ce hujjarsu: in an bayar za a cinye. Ina ruwanka? Ka bayar. Kai dai ba ka bayar saboda Allah ba, Allahn da ka bayar saboda shi zai hana baka sakamakon alkiyama ne? In dai dama saboda shi kai, to wallahi mafi yawanci ba bayarwa mutane ma suke ba, sai zargi, sai tuhuma. Ga wanda Allah ya faɗa ya ce da ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna. Amma ko gobe bari ka ga ai kira tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren a ce a kawo kuɗi, za ka ga suwaye za su bayar da nasu, suwaye za su riƙe nasu. Ku duba ku gani yau a ƙasan nan, don Allah mutum nawa ka sani a wancan ɓangaren wanda suka mallaki private jet? Maganan kuɗi ka aje ta, ba ita ake magana ba. Wancan TB Joshua ɗin da ya mutu ko wannan faston, ai kuɗi ne na fitar hankali, sun wuce duk abin da za a faɗa maka na kuɗi, to ya wuce hankalinka. Amma mu mota za ka siya, uzurinka 90% a harkar da'awa za ta mutu, amma wani baƙin ciki yake, don me za a ganka a mota mai ke? Shi kenan yanzu malamai sun lalace. Bai fa baka ba fa. Eh, ku je ku kalla ku gani, gidajenmu ba su da bambanci da gidajen 'yan siyasa wajen bukatun da ake kawo mana. Kai, in mutane suna da adalci da za su yi makansu adalci yadda suke zuwa gidajenmu da bukatu, ai su ya kamata su tashi su yi fighting, su ce abin da ake rabawa daga gwamnatin tarayya mu part of ne na abin da muke sauke gwamnati nauyi, ya kamata a ce ana turowa don a taimake su. Gwamnati baka da tabbas ta kawo, babu wani alajin birni da ya kawo. Amma duk wanda yake rayuwa a wani yanki, in yana malamin addini, musamman in ya shahara, za ka ga zuwa gidan shi da ake da buƙata, idan akwai ciyaman na local government ko ɗan majalisa na jiha ko ɗan majalisa na tarayya ko sanata, zuwan da ake gidan malamin ya fi zuwan da ake gidan ɗan siyasa, saboda suna ganin ko ba komai shi malami ko babu zai faɗa masa ƙaulin ma'arufin wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. Amma tare da haka ba su baka ba, ba su kawo maka ba, sun zo su karɓi naka, amma kuma tare da haka wani baƙin ciki yake ganka cikin rayuwa mai kyau, yana baƙin ciki ya ganka da mota mai kyau, yana baƙin ciki ya ga kayan gida mai kyau, yana ba shikenan. Da wannan ne zai maka hukunci ce to tunda kaga wani haka yanzu, to wala ba malamin Allah ba ne. Ba ka ake ciki ba? Eh.
Saboda mu ne zaka ga mutum zai iya shekara bai taɓa ɗaukar ₦100 ya bayar ba dan addini ya ci gaba, sai dai zargi da tuhuma. Ka dai ka duba ka gani, masaki, limamai da ladanai, in an ɗauke su an ce wane shine limamin kara, nawa ne albashin? In an ɗauki ladani an ce zai dinga kiran sallah, nawa ne albashin? Kuɗi ne mai yawa a Saudi. Gara da kai sauri kai kwana kace kama a Saudiya ba. Ka gani? Ka je ka duba ka gani. Wallahi na san masallacin da yanzu a wata wallahi za ka ga ana biyan limami ₦5,000 albashi. Eh, an ƙara ku? Na'ibi sai a ce 3,000, ladan kuma 1,500. Akan wannan ne in aka yi rashin sa'a ya makara yanzu nan sai a ce to an kafa kwamiti, dole fa kwamiti fa ta ɗauki mataki akan liman fa, tunda dai akwai matsala. Ke yasa kaga masallacin ƙofar gidana duk in za mu yi wani abu, in ma ɗebo ta da zami za su ce to a koma can. In mun fara karatu sai sanda na ga dama na ce a tsaya yi sallah. Baka da iko ka zo ka zare mana ido ka ce to lokacin sallah ya tsaya, wala baka isa ba. Kuma in ina gida ina ciki, in an kira sallah sai in ce kar a tada sallah sai sanda na fito. Wanda ya ga zai jira ya jira, wanda ba zai jira ba ya gaba. Ka gani? Ba zai yiwu ba a gidanka ka yadda ka ga dama, sannan ka zo mana ɗakin Allah ka ce nan ma yadda ka ga dama haka za ka yi. Wallahi ba zai yiwu ba. Ka gani? Wadda ka shi yasa yanzu in da a ce za mu yi wani karatu mu kai dare ko ƙarfe 10 ne lokacin muka ga dama mu yi sallar da isha, sai mu je can mu fara karatun mu, sai sanda muka ga dama sai mu tsaya mu ce to lokacin za a yi sallar isha. Haka ake. Amma yadda abubuwa suka zo suka zama haka, saboda wasu abubuwan ni nake yi da kuɗi na, baka sanya ake yi ba. Ni zan je in neman kuɗi, ba na neman kuɗin a gurin kowa, sai in je in san yadda zan in nemo. Kana zauna a unguwar ka zo kai sallah, sai dai kaga an wa masallacin wani abu, kuma baka ji na nemi taimako ba na ce a kawo. Eh, to kuma ba albashi kake bani ba, baka san yadda nake rayuwa ma, masallacin ma ya ake maintenance ɗinsa baka sani ba. Haka kawai saboda kana ɗan iskan gari kuma ka zo kai kake da dokar ga yadda za a masallacin. Ai renin yayi yawa ai, wala renin yayi yawa. To amma yanzu daga cikin abin da wani bawan Allah ya ankarar da ni, kuma na yadda abubuwa ne suke mana yawa, wani lokaci aikin ma sai ka rasa. Kawai in Allah ya nufe ka da yan abu, duk yadda ake ganin yana da wahala sai ya sauƙaƙe maka shi. Yan ƙalaƙato, yan tatsi ne, yan ƙur'ani zalla suna cikin yanzu waɗanda bayyana social media ɗin nan. Kun san akwai salbiyatu, akwai ijabiyatu, tana da nata amfanin da kuma nata mai matsalolin da shubuharsu da shubuhar Shi'a. Wala ba kowane ahli suna ke iya tunkarar su ba. Ita muƙabala tana da rijalu, ku fahimci wannan. Yanzu yau karatun nan da za mu zo mu buɗe littafi, kafin in zo duk inda muke karatu na san ina muka kwana, ina muka tashi, na san abin da zan karanta. Amma in ka tafi muƙabala ba a jiran ka sai ka shirya. In aka bujuro da matsala, lokacin da aka bujuro da ita lokacin ake buƙatar amsa. Ba haka ba ne? To yanzu ahli sunna wallahi su sani daga cikin ƙalubalensu yanzu akwai yan ƙalaƙatu, akwai yan ba musulmin da bai shakka kuwa cewa Qur'ani gaskiya ne, amma sun shiga rigar Qur'ani su ma suna idlalin mutane. Sannan za ka yi ƙoƙarin nuna abin da suke kai na da'awa ɓata ne, sai su ƙoƙarin nuna wa duniya kamar cewa su ne masoya Qur'ani. Eh, ba haka ba ne? To su ma ya zama dole, wallahi ba za mu ƙyale su ba. Dole Qur'ani daban, su daban, ko kuwa? Yawa, da'awarku ba ta da alaƙa da Ƙur'ani. In da'awarku na da alaƙa da Ƙur'ani, shekara 1000 da ya wuce kafin ku fara wannan da'an, waye ma Ƙur'anin gata? Waye ma Ƙur'anin gata? Na zo ina karatu na sallah a wani guri, na zo na ja wani Abin nan shi ya san ƙira'a ɗaya ya sani. Walaƙad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhaf. Ya ke karanta? Ba la takhafu ba? La takhaf darkan wala takhsha. Fa atbahum fir'aunu bi junudihi faghashiyahum min al-yammi wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hadi. Ya bani Isra'ila qad anjaynakum, akwai qad anjaytukum min aduwwikum wa wa'adtukum, maimakon wa'adnakum, janib at-tur al-ayman wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa. To shin jin cewa ya saba jin ana cewa qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janib at-tur al-ayman, sai ya ɗauka cewa ko kuskure akai ko an zo da sabon karatu. Ba kuma sabon karatu aka zo da shi ba, Qur'ani ne shi ma. Kulu min tayyibati ma razaqtukum, maimakon ma razaqnakum. Akwai kuma Qur'ani ne. To da kai da ka karanta kulu min tayyibati ma razaqnakum, da ni da na karanta kulu min tayyibati ma razaqtukum, waye ya ce wannan daidai ne, wannan daidai ne? Waye ya faɗi wannan karatun? A'a, su ne za su tantance ran da duk aka haɗu, ko kuwa? Ko? Qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina, akwai bi mulkina, walakinna humilna walakinna hamalna min zinatil qawm. Duka kuma Qur'ani ne. Kuma in an zo ma muqabala za a yi, na ga dama kai kana karanta da wannan, in karanta da wannan, ya za yi? Saboda haka suna daga cikin mutanen da yanzu ya zama wajibi sai an dawo kansu, don wallahi batar da mutane suke. To yanzu na ga ana nuna min kamar ma lokaci ya kona wuce ne ma.